Kana ina aka samu mai ƙarya don a samu kuɗi? Kana ina? Ni an sami in yi ƙarya don a samu kuɗi, ban san kai ba, kuma ni ƙarya. Allah, shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi na nan da rai ne, shi ya sami ƙarya. Ni musibar su na gaggawa shi na saka gana aika kaina. Bala'in su wurin kuɗi wallahi ba su gani. Ni an ka ce in hau mumbari masallacin juma'a na ɗaya in ce Alhaji wani ya ba da 100,000, lokacin 100,000 na masu kuɗi na ha. An ka ce in ce Alhaji wani ya ba da 100,000, an ka ce in ci mai albasa, wallahi bai garin da yana Saudiya. An ka ce in yi ƙarya bisa mumbari, ni ce Alhaji ɗan malam bai garin da yana Saudiya, ce ni ce hauka huɗu. Sai na wani ce jama'a Alhaji wani ya ba da 100,000, Allahu akbar, ba san ƙarya ta na ruwa ba. Malam na nan da rai ne, mutum kotu da kai. Mai kuɗin da nuwa ƙarya musu mambari yana nan da rai ne. Shari'a ba ta da sauƙi. Mai kuɗin Allah su hina jina. Ya dawo da makka, ce kai an ci ma albasa, ya ce ko wallahi wanda ya ci da shi ta kalla kai ma. Billahi lazi kuwa bai ba 100,000 bai ko nan. Yana nan da rai ne, ko bakka za cikin gashin ta. Kai buranu to ka jiya. Wanda musulunci ne aka ci amana aka zaɓa ta ana kashe idala ne fa. Sannan ba mu san kai ba mu ganin muka zo addini na aka yashe cuwa-cuwa ta aka yi. Wanda shi ko mai kuɗi ya lallaɓo wuri na ya ce don Allah kika ce na ba da 100,000. Wallahi har yanzu bai bashe su ba. Ƙarya ɗaya ta. Ba ku ce kuna yawa ba, wacce yana yaga iri nan. Malam kana nan da ranka kana ji na. Mai kuɗin nan na nan da rai shi ni hudan gidan shugaba nake fa na izala. Ina zuwa mitin tun su si da attaro na mitin. Kana ji da kyau? Sun tutukun gange da na mitin gidan ga. Tun su Aliyu Ladda na mitin gidan ga. Tun su Malam Aban na mitin gidan ga. Wane ne ya isa jayayya da ni da abin da ni sani? Ku kuna sabbin musuluncin izala, kuna mutane hauka da hauragiya. In ka gani ya ku kun ya lauyoyin malam ku yi ƙara ta in turo mai kuɗin an yi haka ko ba a yi ba. Ya ce bai bai ko bai ce ba. To waɗannan ababe da suke yi sai na ga babu addini. Ni dama sai da na gama malam wani gidan na iske shi. Ni ce malam ce na wallahi ni gidan mu zan koma. Wallahi ni ba iya ta yadda. Kuma tun ran da na dawo gidanmu ni zauna Allah ya sami albarka. Albarkar da ni samu yanzu sadda yana tare da su banda ita. Ci gaban da Allah ya ban yanzu tare da su banda. Domin duk abin da samu suna kai ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A yan uwa, wannan abu da zo na gamu da shi abin ya ban mamaki, kuma ma ba mamaki. Wannan shine izala. Da Allah ku saurari wannan zancen sosai. Wannan malami ne, kuma shugaban malamai na jihar Kebbi shi ya sa shi ya je ya yi karya. Kuma a ina? Akan mimbari, akan mimbari a masallaci. Allah, ina malanta? Eh? Ina malanta? Yanzu wannan fa shine izala fa.
Duk girman malami zai iya ya hau har mimbarin manzon Allah ya yi karya, ya yi karya saboda 100,000, saboda kuɗi. Ku ji dai yanzu tarihin da ya ba. Ya ce kana ina lokacin da a izala muke yin karya saboda a samu kuɗi, kana ina? Na labari in sake ɗan sannan mu ɗaura.
Kana ina aka samu mai ƙarya don a samu kuɗi?
Yawwa.
Kana ina?
Kana ina?
Ni an sami in yi ƙarya don a samu kuɗi, ba san kai ba.
To, to, da Allah ka ji.
Kuma ni ƙarya. Allah.
Kana ina lokacin da ake samu mu yi karya saboda a samu kuɗi? Ya ce ni an sa ni na yi karya saboda a samu kuɗi. Ya ce kuma ya yi karyan. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Duk kalman da zaka fita ba a duniya a rubuce yake, a rubuce yake. Sannan Allah yana cewa ala la'anatullahi alal kazibina. Ku saurara, sinuwar Allah ya tabbata ga makaryaci. Wannan fa ba wai jahilan cikin su ba ne fa, wannan malamai a malaman ma fa shugaban malaman yan izala, shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi ya ce bai mutu ba yana nan. Alhajin da yayi wa kariya yana nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana nan, ya ce duk ba su mutu ba. Yace kuma ya hau mimbari yayi karyan a masallacin Juma'a guri kaza ya faɗa a mimbarin manzon Allah. To wannan fa, wannan mutum ya fito ya gaya wani ɗan bidi'a ko kafiri bai ji tsoron Allah ba. Manzon Allah yana cewa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktabu inda Allahi siddiqan wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakzibu hatta yuktaba inda Allahi kazzaban muttafaqun alayhi. Yanzu da Allah shi shugaban majalisar malamai bai banda hadisin nan ba, bai karanta ayoyin nan karya haramun ba. Wannan ba shine izalar ba. In dai akan kuɗi ne ba abin da ba za su yi ba. Za su yi damfara, za su yi karya, za su je su yi bambadanci, za su je su zama maroka, za su bi office office, za su bi ko'ina, za su zama ɗan siyasa, su hau mimbarin siyasa, su yi aunaka aunaka, su je gida, su bi mutane gida gida. Dukka wannan ita ce fa addini. Gashi nan dai da bakinsa ya faɗa, kuma shi ya yi karyan ba wai kaza, gashi nan dai da bakinsa yana nan, shi ya faɗa da kansa. Ya ce kana ina lokacin da ake samu mu yi karya saboda izala ta samu kuɗi. Gaskiya yana da cikin ɗabi'un annabawa, gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qabla nubuwa, tun kafin annabci ake kiransa da al'amin, amintacce. Shi yasa Allah yake cewa wa ma yantiqu anil hawa. Shi bai ya firici da son zuciya, balle ya faɗi zancen da ba shi ba. Ka duba fa da aka tise Abu Sufyan, Abu Sufyan fa yana kafiri a lokacin. Da sarkin nan da ya tise shi an ce ga wani mutumin da ya bullo a ƙasar ku yana da'awar annabci. Yace eh ƙwarai kuwa. Yace waye ne a cikin ku yake kusa da shi a cikin nasaba? Yace ni, inji Abu Sufyan. Yace ni na fi kusa da wayan nan wajen nasaba da shi. Mahallu shahid, ya ce tun da kuka san shi kun taba samunsa da karya? Yace ba mu taba samunsa da karya ba. Da ya zo ba da jawabi, shi wannan sarki kafirin yake cewa to wanda bai yi wa mutum karya ba, ba zai yi wa Allah karya ba. To saboda haka inna sidqa, shi ita gaskiya, ya hadi ilal birri, yana shiryar da mutum zuwa ga nagarta. Wa innal birra Ita nagarta yahdi ilal janna, tana shiryarwa zuwa ga aljanna. Wa innar rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Mutum bai gushe ba in yana gaskiya, in yana gaskiya, in yana gaskiya, hatta a rubuta shi a wajen Allah shi mai gaskiya ne. Shi yasa lokacin da mutum ya zama haka, da zarar an gan shi a cikin al'amari ma za a ce a wane yana ci, shikenan magana ya kare. Saboda me? Allah an rubuta shi cikin masu gaskiya. Ba sai ma yayi magana ba. A wane da shi aka zo, a to ai magana ya kare. Ba mu taba ganin wane cikin karya ba. In yayi magana matayensa sun yadda, ‘ya'yansa sun yadda, a anguwa an yadda, a gari an yadda, saboda gaskiyarsa. Saboda gaskiyarsa. To, wa innal kaziba, sani cewa ita karya, ya hadi ilal fujuri, yana kai mutum zuwa ga fajirci. Duk makaryaci fajiri ne, fajiri ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi cewa ce kana ina lokacin da muke karya saboda izala ta samu kuɗi. Yace shugaban majalisar malamai ita ta sa ni na yi karya, kuma ya ce yayi karya. Gashi nan bidiyon shi da kansa yake. Yace daga ƙarshe da ya ce shi ya sa ma ya gaya musu, ya ce shi fa wannan harkan ta ishe shi, ba gaskiya a cikin izala. Yace zai dawo gidansu, ya zo gidansu ya zauna. Kuma shi wannan na san cikakken labarinsa, gidansu babansa ɗan ɗarika ne aka ce, ko babansa ko kakansa ɗan ɗarika ne. Kaga ya dawo ya zauna a kujerar babansa. Yace tun da ya dawo, ya ce a nan ne ma ya dinga samun albarka. Yace zuwan, ya ce amma da a can ba al'amarin ba to ina inda ake karya ina albarka. Allah ya sine wa mai karya kuma guri yayi albarka. Wa innal fujura, sani cewa fajirci ya hadi ilan nar, tana shiryarwa zuwa ga wuta. Duk makaryaci dan wuta ne. Duk makaryaci dan wuta ne. Wa innar rajula, sani cewa mutum la yakzibu, yana ta karya, yana ta karya, yana ta karya, hatta yuktaba inda Allahi kazzaban, hatta a rubuta shi wannan mutumin nan a wajen Allah shi makaryaci ne. Hatta a rubuta shi shi makaryaci ne. To lokacin da aka rubuta mutum a diwanin Allah cewa shi makaryaci ne, subhanallah. To in yayi magana, matansa ma a gida za ta ai magana mai gida ne. ‘Ya'yansa kai ya ba ai irin maganan baba ne. Me suka ce maka kenan? Kai makaryaci ne. Duk duniya ma'ana yanzu kaga dai ƙarshe dai a ce a gidanka, a matanka, ‘ya'yanka sun san kai makaryaci ne. To wannan wani irin addini ne? Wani irin addini ne? Eh? Kullum ku ne a gidan masu kuɗi, kullum ku ne a gidan sarakuna, kullum ku ne a office office, kullum ku ne taro kaza, a yi kaza, a yi kaza, a je a yi wa wannan aunaka aunaka, gobe wannan shi ma a je a auna masa. To yanzu wannan zai zama addini? Makaryaci ya taba zama. Ka duba fa abin da manzo Allah ya gaya wa Ibnu Abbas tun yana ɗan ƙarami. Ya gulam, ya kul haqq, ya ce kai ya ɗan yaro, ka faɗi gaskiya komai dacinta, ka faɗi gaskiya, kul haqq wala mur, komai dacinta, ya ce ka faɗi gaskiya. Ba a taba cewa gaskiyar mutum ya kare ba, sai dai a ce kariyar mutum ya kare. Saboda haka inna Allaha ma'as sadiqina, Allah yana tare da. Kuma ka ji dai da aka yi karyan, shi mai kuɗin ma bayya kusa aka yi masa karyan. Da ya dawo daga Saudiya aka ce to Alhaji an ci maka bashi albasa ba, ya ce ba wanda ya ce zai ba wa naira ɗaya, kuma bai ba da naira ɗayan ba. Akwai kuma wani mai kuɗin ya zo ya same shi, wane ya ce ka tashi ka ce na ba da naira 1000, ya tashi ya ce ya ba da 100,000, ya ce har yau bai ba da naira 100 ba. Yaya addini mai makaryaci zai, ina zai je? Ina zai je?
To alhamdulillah, muna gode wa Allah. Bari ku ji kuma shaida daga bakinsu, ba ma daga bakinsu ba, daga bakin Rijiyar Lemo akan sufaye. Kuma shi ma Rijiyar Lemon ya nakalto ne daga Ibnu Taimiyyar Harra'i. Shi ma bari ku ji shi.
Na zauna da sufaye, abu biyu na amfana da shi daga gurinsu. Maganganu biyu na amfana da shi daga gurin sufayen da na zauna a tare da su. Abu na farko, maganar su da cewa alwaqtu sayfun, alwaqtu sayfun, lokaci takobi ne. Fa in qata'tahu, ko dai kai ka yanke shi, wa illa qata'a, in ba haka ba shi ya yanke ka. Ko kai ka ribace shi, ko ya zama bala'i a kanka. Ka ribace shi ta hanyar abin da za a ƙara maka yardar Allah, ya ƙara maka kusanci da Allah, ka ribace shi. Shine ka yi nasara akan lokacinka. In ba haka ba lokacin ya yi nasara a kanka, ya zama maka bala'i ranar gobe kiyama. Wannan na amfana da shi. Sannan na amfana da maganar su cewa wa nafsuka illam tushghilha bil haqqi wa illa shagalatka bil batil. Zuciyarka in baka shagaltar da ita da gaskiya ba, to za ka shagaltar da ta da ƙarya, za ta shagaltar da kai da ƙarya. Kamar yadda Bahaushe yake cewa in ka ƙi sharar masallaci za ka yi ta kasuwa. To har gara ma sharar kasuwa, watakila za ka share a baka dan baka wani abu, ko ka share gaban shagonka ko wani abu. Amma wannan shagalatka bil batil, za ta shagaltar da kai da abin da yake ƙarya ne. Saboda haka ɗan adam baya zama haka nan, ya zauna haka nan, shi ba akan gaskiya ba, shi ba akan ƙarya ba. In ya bar gaskiya to ƙarya zai karɓa, in bar aiki mai kyau to zai mummuna. Ba zai zauna haka nan. Ham al-harith wal hammam, kamar yadda annabi ke cewa asdaqul asma al-harith wa hammam. Dan adam kazar kazar yake koyaushe, yana da irada sannan yana da haraka. Waɗannan abubuwa biyu ba za a raba shi da ɗan adam ba. Yana da irada, za ka same shi yana son abu kaza, yana ƙin abu kaza, yana fatan abu kaza. Ɗan adam ba zai zauna ba baya da wani buri a cikin zuciyarsa, babu shi. Ji baya son komai, baya nufin komai, baya tunanin komai, ba zai yiwu ba. Sannan ba zai zauna ba baya motsi, baya motsi, baya komai. Dole ne in bai yi abu mai kyau ba, ba ya ɗora kansa akan abubuwa masu kyau ba, to shi zuciyarsa za ta ja shi zuwa ga mummunan aiki. To a shahid anan shine faɗarsa da yake cewa abin da ya ƙaru da shi shine faɗarsa da suke cewa alwaqtu sayfun fa in qata'tahu wa illa qata'ak.
To alhamdulillah, alhamdulillah, wal aqibatu lil muttaqin. Ji dai yanzu kuma shaidan sufaye 'yan ɗariku daga bakin Rijiyar Lemo, shi ma Rijiyar Lemo daga bakin shehinsa Ibnu Taimiyyar Harra'i. Ya ce Ibnu Taimiyya yana cewa zamansa da sufaye ce ya karu da abu guda biyu. Ku gane bambancin. Ibnu Taimiyya ya ce zamansa da 'yan sufaye ya karu da abu guda biyu. Me abu guda biyu? Shine faɗin sufaye da suke cewa alwaktu kasaifi in lam taqtahu fa innahu yaqta'uka. Lokaci kamar takobi yake, idan baka yanke ta ba, idan ta zo ita za ta yanke ka. Ma'ana yanzu isha'i ya wuce, an yi sallah, to isha'i ba za ta jira ka ba kai saboda wane sai ka zo ka yi sallar isha'i ta tafi ba. A an yi sallar isha'i ta tafi, ka yi ta ba ka yi ta ba, ita ta tafi. Saboda haka sufaye lokaci a wajensu gol ne, ba sa wasa da lokutansu. Kullum suna shagalatar da kansu wajen bautan Ubangiji. Sufaye da'iman suna zikiri wajen ko karatun Ƙur'ani ko karantarwa ko sallah ko tasbihi.
Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina azaban nar. Su kullum sun shagalatar da kansu ne wajen bauta, ba sa so mintin su ɗaya ya tafi a banza. To Ibnu Taymiyya ya ce to ya karu da wannan faɗin sufaye cewa su ba sa wasa da lokaci. Lokacinka in baka samu ka yi dama ka yi aiki da ita ba, to za ka yi nadamanta. Na biyu ya ce in ba sufaye, faɗin sufaye cewa in baka shagalatar da zuciyarka wajen gaskiya ba, to za ta shagalatar da ita wajen karya. Mana in baka koyawa, baka ɗauki ɗabi'ar gaskiya ba, to za ka je ka ɗauki ɗabi'ar karya, ka zama fasiki fajiri. To kaga sufaye ba su da alaka da karya. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyya. Almajirinsa na yau yake fassarawa da bakinsa shine Sheikh Sani Rijiyar Lemo. To wannan shine bawa na Allah. Amma bawa kullum shi cikin zage-zage yake, ba shi da lokaci ta bauta. Shi yana zargin ma masu bautan, ba wai ya zo ba, a'a, masu bautan ma yana zargin su. To wanda shi yana zargin masu bauta, yaushe shi zai bauta wa Allah? Shi ba nafila yake cikin dare ba, shi ba tasbihi yake ba, shi ba istighfari yake ba, shi ba salatin kai, har yana yi wa mamata bakin ciki in sun mutu kar a yi musu addu'a. Sannan kuma ɗabi'a ce ta kariya, babban su da ƙaramin su da dukkan akan kariya ake tafiya, kamar yadda yanzu wannan ya ba da shaida. To kaga yanzu bambanci a nan zaka gane tsakanin sufaye da wahabiyawa 'yan izala. Ya sa babu sufi da yake zaune gari banza. Ya sa shi abin nan Sani Rijiyar Lemo ma ya ba da misali cewa wato shi ne faɗin Hausawa, in baka yi sharan masallaci ba to za ka yi sharan kasuwa. Ka ki zikiri, ka je kana zagin mutane, 'yan bidiya, mushrikai, kafirai. Ba zikiri, ba salatin annabi, ba hailala, ba istighfari, ba nafila. Sannan kuma sai shegen kariya. Saboda haka yanzu wannan shaida kaɗai ya ishe mu. Yanzu dai daga shi bari mu sake jin zantuttukansa sai mu tashi da bakinsa. Wannan ga malami irin wannan, kuma shi ma ɗin ma shugaban malamansu ne ya sa shi ya yi karyan kuma.
Kana ina aka samu mai ƙarya don a samu kuɗi? Kana ina? Ni an sami in yi ƙarya don a samu kuɗi, ban san kai ba. Kuma ni shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi na nan da rai ne, shi ya sami ƙarya. Ni musibar su na gattawa shi na saka gana iya kaina. Bala'in su wurin kuɗi wallahi ba su gani. Ni an ka ce in hau mun ne ya ba da 100,000, lokacin 100,000 na masu kuɗi na fa. An ka ce in ce Alhaji wani ya ba da 100,000. An ka ce in ci mai albasa. Wallahi dai garin ga yana Saudiya, an ka ce in yi ƙarya bisa mun bani. Yana Saudiya ce in ni ce haka huɗu. Sai na wani ce jama'a Alhaji wani ya ba da 100,000, Allahu akbar, ba san ƙarya ta na ruwa ba. Malam na nan da rai ne, mutum kotu da kai. Mai kuɗin da nuwa ƙarya musu mambari yana nan da rai ne. Shari'a ba ta da sauƙi. Mai kuɗin Allah su hina jina. Ya dawo da Makka, ce kai an ci ma albasa, ya ce ko wallahi wanda ya ci da shi ta kalla kai ma. Billahi ladi kuwa bai ba 100,000 bai ko nan. Yana nan da rai ne, ko bakka ga cikin gashinta. Kai Burhanu to ka jiya.
Wanda musulunci ne aka ci amana aka zaɓa ta ana kashe izala ne fa. Sannan ba mu san kai ba mu ganin muka zo addini da aka yashe cuwa-cuwa ta aka yi. Wanda shi ko mai kuɗi ya lallaɓo wuri na ya ce don Allah kika ce na ba da 100,000. Wallahi har yanzu bai bashe su ba. Ƙarya ɗaya ta. Ba ku ce kuna yawa ba, wacce yana yaga yi nan. Malam kana nan da ranka kana shi na. Mai kuɗin nan na nan da ran shi ni wadan gidan shugaba nake fa na izala. Ina zuwa mitin tun su da attaro na mitin. Kana ji da kyau? Sun tutukun gange da na mitin gidan ga. Tun su Aliyu Ladda na mitin gidan ga. Tun su Malam Aban na mitin gidan ga. Wane ne ya isa jayayya da ni da abin da ni sani? Ku kuna sabbin musuluncin izala kuna mutane hauka da hauragiya. In ɗaga niyya ku kun yi lauyoyin malam ku yi ƙara ta in kiro mai kuɗin an yi haka ko ba a yi ba. Ya ce bai bai ko bai ce ba. To waɗannan ababe da suke yi sai na ga babu addini. Ni dama sai da na ga malam wani gidan na iske shi ni ce malam ce na wallahi ni gidan mu zan koma. Wallahi ni ba iya ta yadda. Kuma tun ran da na dawo gidanmu na zauna Allah ya sami albarka. Albarkar da na samu yanzu sadda yana tare da su banda ita. Ci gaban da Allah ya ban yanzu tare da su banda, domin duk abin da samu suna haka ma.
To yanzu yan uwa, karya ya zama addini. Saboda haka wannan shine dai a taƙaice. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da Allah yake ta bayyanawa ta bakin su. So kansu da kansu su fito su nuna irin halayyansu, ba abin da ba za su yi ba saboda karya. Su kuma su da kansu suke fitowa su yabi sufayen da bakinsu. Saboda haka fasayalamu lazina zalamu ayyamun qalbin yanqalib. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.